يفقهوا قولي. Amma ba'd, assalamu alaikum. A huɗubarmu ta yau, wanda muka mata take cewa malamai magada annabawa, amma kowa ya san ma warrasu dinaran wala dirhama, lakin warrasu ilm wal amal bil ilm. Kowa ya san malamai dai magada annabawa ne, amma ba su gaji kuɗi ko wani dukiya ba. Ilimin suka gada daga gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma aiki. Za mu raba huɗubarmu biyu, kuma duk abin da ya shafi malamai ne dukanmu, da malamai da ɗalibai duka. Game da musiba da ya afku mana game da yadda Ahlus Sunna ke karaskiya, especially a nan Bauchi, game da kama Dr. Jamil. Wannan abin duk wani wanda ke biyayya ga sunna dole ba zai ji daɗi ba a ransa. A ce in zai faru sai faru a tsakanin masu iddi'a'in sunna. Bayan kuma duka wa'annan sashe biyu kowa na ɗan kurakuransa. Dama ɗan adam mai kuskure ne. Don haka manzon Allah ya faɗa, "Kullukum khatta'un wa khairul khatta'una at-tawwabun." Dukkan ku masu kurakurai ne, amma mafiya alkhairi masu kuskure su ne in sun gane sun yi kuskure su yi tuba, su koma zuwa ga Allah. Ba yana cewa Dr. Jamilu bai da conscience, bai da laifi ba, ko kuma ɗaya malamin da suke ja da shi bai da laifi ba. Dukkan su akwai kurakurai kowane gefe. Kuma duk lokacin da aka ce kurakurai kowane gefe, dole za a sami na wani ya ɗan tsere na wani kurakuran. Ba zai yi su yi daidai kunnen doki ba. Za mu fara da gefen Dr. Jamil. Dr. Jamil lallai ya yi kuskure, don kuskure ya yi kuskure. Kuma duk ɗan adam mun san mai kuskure ne. Kuma Allah na ce mana, "Fa'afu wal yasfahu." Ku yafe wa ‘yan uwanku. Ba ku son, ala tuhibbuna, shin wa yaghfira Allahu lakum, shin ba ku kwaɗayi kuma kuna son Allah ya yafe muku kurakuranku? Dole ya kasance tsakaninmu akwai yafiya. Wallahi dole ya kasance akwai. Jamilu ya yi kuskure, ya yi kuskure. Don akwai lafuzan da mutum zai yi wanda bai dace a ce ya yi su ba. Amma idan mutum ya yi kuskure, me ake? Akwai hanyoyi da yawa da ake bi. Na san bayan za a ce duk hanyoyin da an gama bin hanyoyi kaf wanda zai a ganar da shi kuskurensa ya daina, babu shi. Ba a bi ba, na san ba a bi ba duka kai, ba a bi ba, in an bi wasu ba a bi wasu ba. Tunda yadda ana da'awa na sunna, haƙuri ake yi. Dole mutum ya dinga tausasa lafuzzansa, saboda wani maganan za ga bai zafi wa wani ba, wani sai ya masa zafi. Amma raddi dama dole ne akwai raddi tsakani. Ba za a zauna ba raddi. Da haka Dr. Jamil in ma ya yi kuskure, mu mun san akwai hanyoyin da ya dace a ce an bi.
Wannan na Dr. Jamil kenan. Gefen malamin da suke ja da shi, shi ma akwai nashi kurakuran. Tunda shi malami ne wanda kafin Dr. Jamil ya fara karantarwa shi ya riga shi. Kafin Dr. Jamil ya san wasu abubuwa na da'awa ya riga shi. Me ya dace da babba? Hakuri. Wannan addinin mu ta zo ne tana karantar da mu dole a yi haƙuri wasu abubuwa. Bayan za ka ce kana da'awa ka ce baka da haƙuri, dole ya kasance kana da haƙuri da ‘yan uwanka wanda kuke kai ma akida ɗaya, dole ya kasance akwai haƙuri. Kamar shi dakta, in mun duba iya haƙuri, wallahi dakta yana da rasul jarima ya gaya masa maganan da ya wuce ma cin mutunci kadai, wanda yana dakta har ya mutu bai manta wannan maganan ba. Duk da an sha gaya wa malaman sunna, dama abin da ake yawan jifan malaman sunna da shi kenan. To amma na dakta sai ya zo a wani irin yanayi wanda ya kasa, ba zan iya mantawa da ita ba. Amma haka ya haƙuri, mabiyansa ma haka suka ɗauka suna yawan yaɗawa, faɗa ma a bakin su ma duk su kansu sai sun sa wannan magana don su ci mutuncin, su ɓata mutuncin dakta. Iyaka dakta ya ce za su tsaya da shi a gaban Allah kawai, ya bari ya wuce. Wannan ta wuce. Yanzu ina suke duka biyu? Duk sun je gaban Allah. Kuma da dakta ya haƙuri, me ya rage shi a da'awansa? Wala ba ta rage shi komai a da'awansa ba, ba abin da ta rage shi a da'awansa. To amma ya kamata irin wannan hali ya dace duk wani malami na sunna ya ɗauka. Kuma dakta, mu dawo gefen sunna ɗin. Dakta lallai an cici mutuncinsa, da wasu su mashi abin da bai dace ba, haka zai yi haƙuri. Nawa malamai ke buga masa kurakurai, ko magana ba baya ɗauka, baya faɗa a sifika, balle ya kai kotu, sai dai mu ɗalibansa na dab, wallahi kan gaya mana, wallahi yakan gaya mana. Malam wani ya ce kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, amma shi ba zai kula shi ba, ya yi ta yi. Kaga wannan shine ainihin karantarwa mai kyau, shine karantarwa mai kyau. Yanzu a ce wannan kulle shi da aka yi, ni na san wannan malami wallahi bata kare shi da komai ba. Wani daɗi ya ji a ransa ko a jikinsa, wani ni'ima da ya ji dalilan an kulle Jamilu? Wallahi babu ko ɗaya. Da ya sai ya ce ga wani abin da ya amfana da shi ba, sai mai ribansa? Wallahi haƙuri tafi, wallahi ba riba, ba riba, ba riba. Ta yi ma Allah na ce mana, famani tada alaikum fatadu alaihi bimisli ma bimisli bimisli, da kwatankwacin irin abin da za ku rama abin da ya muku. Kana ga zai ramu daidai? Kana ahalus sunna, ka raba malami ahalus sunna da majalisinsa da ɗalibansa da yake karantarwa suke ɗaukan karatu a gaban shi kullum, ka sa ya bar su, ya bar iyalansa, harkokinsa duk sun tsaya a sanadiyanka, kuma kai kana iddi'a'in sunna. Gaskiya wannan babban kuskure ne. Wallahi wannan ba zai baka abin da haƙuri zai baka ba. Ai Hausawa sun yi gaskiya, maganar su kuma gaskiya ne, haka ne. Abin da haƙuri bai baka ba, Rashin haƙuri ba zai baka ba. Ya kamata a dinga haƙuri. Din ni na san malamin da suke yi da shi, wallahi yayi kurakurai wa dakta, wallahi yayi kurakurai wa dakta. Amma dakta me ya ce masa? Ba shiru yayi ba. Iyaka na mai da raddi ne wanda ya nemi ya kafa wani hujja da wani abu na daban, dakta ya zo ya dan faɗo dalilansa, iyaka ya wuce. Ina gana baya baya da ya zo soke sallan juma'a mutanen Dutsen Tanshi, ya condemning na su rana. Dakta me ya ce mashi? Mutane duk wanda ya sallah wurin ransa ya ɓaci. Iyaka gyara dakta ya ce to shi ga dalila, ga dalilai, duk kawo dalilan da suka danne nashi, iyaka aka ci gaba da tafiya. Kuma abin da ya dace kenan, ya kasance malami ba wai kawai haka ya zama da'awa ba haƙuri ba, a'a, wallahi dole mutum ya haƙuri. Kuma wallahi kama shi da kai ka ɗaga masa darajarsa ne, wallahi darajarsa ka ɗaga, wallahi daraja ka ɗaga masa. Duk ba za a kama malami na sunna a kulle haka kuma ga darajarsa bai tashi ba. In dare na kan sunna ko ba a kan sunna ba dai, za ga dai sai a ga ai kaman gaskiya duk da za a juya kenan, shi ya fi ka gaskiya, shi ya aka masa wani abu. Dakta kulle shi na baya-baya da suka dinga da wannan gwamnati ya daɗa ɗaga dakta fiye da baka tsammani. Kuma musulunci in tana son ta tashi a wuri, to dole ne da siga na kaskanci. Yasa Allah zai daga bawansu, zaga ya jarrabe shi, to Allah na so ya ɗaukaka shi. Allah yana so ya ɗaukaka shi. Amma batun wai har a kulle, wallahi abin ya bani mamaki. Wannan malami, kaman kai baka kurakurai a rayuwanka. To na sa akwai hanyoyin da ya dace a bi, wallahi za a iya gyara wannan abu. Don kulle shi ma duk uwar uban su ɗaya ne, wallahi baka ji komai ba. Ko mai abu wallahi ya fito ba zai daina ba. Iyaka an kulle dai, me ka ji daɗi? Baka ji daɗin komai ba. Bayan waɗan abubuwan da Allah ya kai son iyakansa wanda ka dakatar masa, kuma Allah ba zai barka haka kawai ba. Duk wanda ya haka wa ɗan uwansa, Allah ba zai bi shi haka kawai ba. Ya ma kuskure, amma ka je kayi rama ya wuce ne iyaka. Ya kamata ko Ahlus sunna ya san da wannan. Kuma ko da yaushe idan ma kana ga kafi mutum ne, Allah ya ce mene? Innal quwwata lillahi jami'an wa anna Allaha shadidul azab. Karfi gaba ɗaya na gaban Allah ne. Don kana ga kafi wancan ƙarfi, kai babban malami ne, ka sanu, ka yi kaza, ka yi kaza, ka babban malami ne, ka yi kuɗi, to ƙarfi gaba ɗaya na wurin Allah ne. Kuma Allah shi ke bayarwa. Ɗaliban sa cewa capacity, wa ke ba da capacity? Allah. In Allah ya karɓe, akwai mai baka? In Allah ya kaskantar da kai, akwai mai ɗaga ka? In Allah ya ɗaga ka, akwai mai dawo da kai kasa? Wallahi babu. Idan kana mutum na gadara cewa yana da kuɗi ne, don na fi wani kuɗi, bari in masa a kaza in magance shi, sai ka yin baka magance shi ba, kuma Allah sai ya kaskantar da kai kuma. Wallahi sai Allah ya kaskantar da kai kuma. Inda haka kullewa na sa irin wannan abubuwan na yin baya, na sa wannan da Bello ya daina wa wa'azi. Ina ga sai da shekara 5 a fursun, amma da ya fito ba abubuwa sun canza. Dina wani da ma hanya aka yi aka bi kawai ya fi ba sauƙi, wallahi ya fi sauƙi. In ma yaki Sai ka bi ta hanyarsa, ka gwada kai babba ne, yadda dakta yake gwada manyantansa duk an mashi. Duk wasu daga cikin malaman sunna wala suna cutar da dakta, wala suna cutar da dakta. Amma aka yi ka yi haƙuri ya kawar da kansa. Me duniya? Wata ran duka ba mu nan, kuma gashi nan baya nan, yau baya nan. Amma ya tafi ya bar waɗanda suke yi da shi, su ma za su tafi dole. Kuma tun da ya tafi, za su sake yi da waye? Ka ce za ka yi da wanda ya mutu ma, wannan ma rashin hankalin mutum ya yi over. Ka ce za ka yi da wanda ya mutu, ko ka za ka warware da'awan wanda ya mutu, wallahi ba za ka je ko ina ba. Wallahi Allah ba zai barka, wallahi zai karya mutum. Don haka wannan kowa na da kure-kure, duka gefe biyu akwai kurakurai tabbas. Jamilu na daidai nashi, malamin da suke da shi ma yana daidai nashi. Kuma na san malamin da suke da shi ne babba da shi. Ya kamata a ce ya ɗau haƙuri ta annabawa. Yadda ake cewa malamai magada annabawa, to fa akwai. Ba bambancin akida ba, wannan wallahi da kunya ma wallahi. A ga malamai da yawa akalla guda huɗu, duk da Jamilu, ko ba malamai ba dai, biyu a Bauchi, biyu a Kano. Amma kusan guda uku gaba ɗaya tsakanin Ahlus Sunna da yan bidiya ne. Sai kuma a ce kuma tsakanin sunna da sunna. Wannan ba abin kunya ba ne? Wallahi dai da kake da wai ne kai don rufe su baki ko in kare mutunci na ko kaza, in Allah bai kaddara ba, wallahi hakan ba za ta yiwu ba. Hakuri shi yafi, wallahi haƙuri shi yafi. Lawan Triumph suna bugawa da yan bidiya, ana batun kotu. Baffa Hotoro shi ma ana batun kotu. Ga Yusuf shi ma haka. To kuma zai zama kuma tsakanin sunna da sunna, saboda Allah da Dr. Jamilu. Wallahi akwai kurakurai da yawa, wallahi akwai kurakurai. Ya kamata mu yi gyara ne, ko mu dinga haƙuri. Hakuri ba ta ɓaci, balle mu ce ta haƙuri yayi yayi, ba ta ɓaci, haƙuri ba ta ɓaci. Abinda haƙuri bai baka ba, rashin haƙuri ba zai bayar ba. Ba yanda za ka ce ba ka haƙuri, wallahi za ka samu kayi irin wannan kurakuran wa waɗansu, amma sun yi haƙuri sun barka. Bayan da mutum zai ce shi baya kurakurai wa kowa, wallahi ƙarya ne. Ba wannan bil adam, ba wannan bil adam ya ce baya kurakurai, bai yi kurakurai wa kowa ba, babu shi, babu shi. Don haka kawai iyaka mu yi gyara dukkanmu, kowane gefe a yi gyara kawai, duk gefe a yi gyara. Gefen Jamilu ya yi gyara, gefen wanda suke yi da shi ya yi gyara, duka akwai gyare-gyare. Allah Ubangiji ba mu ikon gyare-gyare. Allah Ubangiji ganar da mu gaskiya ta yanda za mu iya binta ba tare da kauciya ba. Sai gefen huɗubanmu na biyu za ta yi magana kan tataɓurza da ake ta bugawa game da malamai ɗin aidan, wanda kowa ya riga ya sani. Shugabanci a musulunci malamai aka san su da shi, malamai aka san su da shi tabbas. Tsautsayi ne ya kasance shugabanci ya faɗa hannun jahili. Idan ya zo faɗo a tsautsayi, amma kuma yanzu kuma ya zamo gaba ɗaya mu jahilai ne ke abin da yanzu. Game da wani malami da yake neman shugabanci. Kuma daidai wani ya faru, to mu gaya wa kanmu gaskiya, mu tsaya mu duba mu gaya wa kanmu gaskiyan al'amari. Lallai shugabanci malamai ya dace. Tabbas, kowa riga ya sani su ne jagorori. Su ne jagorori malamai. To amma a duk lokaci Za ka lura da yanayin makan naka. Mu nan dai yanzu haka a Najeriya mu, siyasar mu ta gurɓace, ta gurɓace da yawan gaske, ta yanda duk kirkinka in ka shiga ciki, wallahi ka zama lalatacce. Don wa'annan su ce lallai malamai su shiga, wani su ce malamai su naɗe ka hannu su zauna kawai, me ya kawo su siyasa? Malami da siyasa ba zai yiwu ba, ya tube rigan malanta shiga siyasa. Wannan ba magana ba ne, wannan ba magana ba ne. Shi ma ɗan Najeriya ne malami. A'a, ga Kiristoci masu cewa malamai su shigo kenan, su ma ga Kiristoci na shiga, malaman Kiristoci su ma wannan wurin su daina wannan magana. Ka kowane gefe wani wani kenan ba, ni a ra'ayina. Batun cewa Kiristoci lallai lallai suna shiga, malamai su shiga, wannan kar a kawo wannan magana, a kawo batun malamai ya cancanta su shiga shugabanci kawai. Amma buga wannan misalin ne inkari na ni. Ba malaman Musulunci ba kaman malaman Kiristiyaniti suke ba, da bambanci. Malaman Kiristiyaniti abin da kusan sun halatta shi, malaman Musulunci sun halatta shi. Malaman Kiristiyaniti nawa nawa kai ko kwanan na gani a abin nan, wani fasto a cocinsa ya yi ciki wa wata mata, ya yi ciki wa mata, ko mijin zai gane, zai gane, so kashe mijin, sai asiri ya tonu. Kuma yau aka fara irin su ma da kansu ke zargin ƴan uwansu fa. Kai, har ina ganin Pope ma na wata an taɓa zargin sa da irin wannan da lalata da ƴan mata. Mu malaman mu haka suke? To wayancan duk kazantan abu dai sun shiga, me ne dame su? Me ne dame su? Yadda ba su ganin kazami abu su kauce, sai duk mu ma mu zama haka? A'a, a daina kwatantawa da masu kwatantawa su daina kwatantawa, ba ɗaya ba ne. Mu muna da tsafta, malaman mu suna da kima, suna da kima. Kuma na biyu, na ɗaya gefen masu cewa lallai lallai a shiga, mu ma muna goyon bayan haka. Muna da ra'ayin cewa lallai malamai shiga mulki, za a sami gyara, don ba za ka haɗa malami da jahili ba, ba za ka haɗa malami da jahili ba. To amma in ka duba ne yanayin siyasan mu ɗin ta ɓaci, system ne wallahi ta ɓaci, ta gurɓace gaba ɗaya. Dukkanka in ka shiga sai ka lalace.
Na'am. Don haka mu ji tsoron Allah a duk lokaci. Yawancin maganganun da fito a bakin mu bayi da kyau a game da wannan takarar wannan malami. Wasu maganganu ba su yi ba. Kowane gefe ana mubalaga. Ya kamata abin a nitse. Masu cewa bai dace ba su gaggasa maganganu, suna mubalaga. Masu cewa sai ya yi, su dinga kawo wasu misalai da bai a su ma akwai nasu kura-kura. Tunda an ga inda ya yi, ba abin da za ku ɗaga ku ce da shi za ku yi kamfen. Sai da ku yi ta kamfen da batun malanta, malanta. Ka san mu Najeriya da addini ake cutar da mu, 'yan Najeriya. Wata wannan gwamnati ma da take kona mana aya a hannu, da menene ta cutar da mu? Wallahi da addini. Ba Muslim Muslim aka ce mana ba? Da Muslim Muslim aka ci mu, aka cutar da mu, aka kai mu halin da muke ciki yau. Malamai 'yan goshar suka karɓi abin da suka karɓa, suka sai da talakawan Najeriya da sunan Muslim Muslim. Kuma wallahi ba batun Muslim Muslim, babu shi, babu shi. Da haka wala ko ni gefe in ka duba akwai gyara, akwai gyara. Mu ji tsoron Allah, wallahi mu ji tsoron Allah. Dinga sanin lafazan da za mu faɗa, kuma duk lokacin da faɗa mu san eh za mu sake maimaita magana a gaban Allah. Kuma duk abin da ka faɗa in gaskiya ne, ka kawo masu abin da su kawo ayyukansu da ya a can, su zo su abin nan, su kawo al'umma. Al'umma abin da kai suke so. Yau kawo abin da ya a can ayyuka, ku ce zai ɗore a nan ma. Amma batun cewa malami, malami ya haka ne, amma ana so a ga bambanci. Mu mun gani? Ba mu gani ba, wallahi ba mu gani ba. Duk da sauran ɗaya ne. Ba mu ji yana yawan magana akan kashe-kashen da ake a Sokoto, a Zamfara. Bai mu ji ba har ya sauka. To yanzu ne zai iya magana? Saboda Allah, system ne ba. Bayan da kai ya dole ne in dai siyasar Najeriya ne a yau ta ɓaci. To mu dai ba abin da za mu ce, sai dai mu ce idan haka shi ya fi alkhairi, ya Allah ya ba shi wannan mulki. In ba shi ya fi alkhairi ba, ya Allah ka musanya masa. Kawai iyaka abin da za mu faɗa kenan. Amma akwai kalubale a gaban wannan malami ba kaɗan kaɗan ba, da sauran malamai masu son yanzu shiga wani siyasar Najeriya. Da yiwu siyasan ta gurɓace, ta lalace, a lalace take siyasa. Tana cike da kurakurai wanda ba a gyara ta ba tukunna. Kuma gyaranta ba malamin da kansa ya tsalle ya faɗa ba. In ya faɗa zai nutse, kamar yadda wannan babban ai malami da ya faɗa bai nutse ba, ya nutse. Kaga kyansa sai a jarraba ɗalibai, a tura ɗalibai, sai a yi ta gyaran abin a hankali a hankali har ya kai lokacin da malamai za su shiga. Gyara a hankali a hankali ake yi. Allah Ubangiji ya kawo mana masu gyara mana wannan ƙasa ɗin. Allah ya tsaftace mana wannan tsari na siyasa namu na Najeriya wanda aka gina mu a kai. Ya Allah, kawo mana wani yanayi da za mu samu canji a wannan siyasa ɗin. Ya sa muke roƙon Allah ya kawo mana canji, ko ta sojoji ko ta wani iri, yanda in za a sake dawowa siyasa za a dawo da wani sabon tsari wanda za ta amfani al'umma, ba irin na yanzu da ake kai ba. Ba wanda zai iya hawa mulki yanzu ka ce wai har ka yi tsammani wai zai maka abin da kake so. Wallahi kar ka yaudari kanka, kar ka yaudari kanka. Zai maka abin da kake so? Sai ya shiga sai ga asha ka dawo kana jin haushinsa. Aka duba ko a gwamnoni mana, wannan gwamnan na sauka, kuna zagi shi, kuna kun kawar da shi, sai kun gwammace shi. Ba mulki ya zama kaman azaban kiyama ba ne? Na yau ya fi na jiya, na gobe ta fi na yau. Haka mulki ta zama yanzu a Najeriya. Muna roƙon Allah Ubangiji ya gyara mana, kawo mana gyara. Ta yadda Allah na ga daman gyaran ka na nan da yawa, ya Allah kawo mana gyara. Ya Allah, duk abin da kaga zai amfane mu, ya Allah kawo mana shi, ya Allah. Waɗanda ka san za su taimaka mana gyaran wannan mulki, ya Allah ka dora mana su, ya Allah. Kai ka san su kafi mu sani, ya Allah ka sa mana su a gaba.
Allah ka tabbatar mana kuma da su. إن الحمد لله